Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافهين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. Ubangiji yana lissafa matan da aka haramta, ya ce yana daga cikin su wal musanatu minan nisa'i, matan da suke da aure da suke da mazaje, su haramun ne a wurin dukkan namiji sai mijin da yake aure da su shi kadai suke halal gare shi. Illa ma malakata aymanukum, sai dai bayin ku wato ku yangin ku da kuka mallaka. Wato idan an kamo mata a wurin yaƙi in aka raba ganimarsu, to ko suna da mazaje a can a garinsu aurensu ya mutu, yanzu wanda matar ta faɗa a hannunsa shine mai ita, aurenta ya mutu. Haka kuma mai kuyanga ya aurar da kuyangarsa wani mutum, tana gidan mutumin, to sai mutumin ya sai da ita, to wanda ya sai da ita can mijinta sai a gaya masa auren matarsa ya mutu don mai ita ya sai da ita. Wanda ya saya yanzu shine mai ita, sai dai istibra'i. Haka kuma in yi sadaka da ita, haka in yi kyauta da ita. To haka kuma a ainihin shi ya sama nan gaba za a ce mana kada mu auri ku yangi din, don akwai tashin hankali. Kana da matarka kaji wani ya sai da ita ta koma gidan wani, ko ka ki ko ka so, kuma haka aka yi. Wa mastamtatun bihi minhunna illa malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Yace wannan haramtattun matan nan da aka lissafa muku, to abin da Ubangiji ya rubuta muku kenan, ya wajabta muku kenan mai da shi farilla. Nan an lissafo mata na zumunta guda huɗu, guda bakwai. Sannan tun daga hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa banatul akhi banatul ukhti, bakwai kenan. Sannan aka komo aka haramta na shayarwa, an shigar da guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya harumu minar rada'i ma ya harumu minan nasab. Duk abin da zumunta ta haramta, shayarwa ta haramta. To ga bakwai kenan na zumunta, ga bakwai na shayarwa, 14 kenan. Akwai wasu na surkuta guda huɗu, su ne matar uban mutum, matar ɗan mutum, uwar matar mutum, ƴar matar mutum, na surkuta guda huɗu. To su ma in an ɗauko na shayarwa guda huɗu an haɗa sai su zama takwas. To kaga nan an samu 22 kenan. To daga nan sai a samu waɗanda suke ba haramtuwansu na ɗan lokaci ne irin wannan. Kaga mai mijin nan haramun ce, amma in mijinta ya sake ta gama idda ta zama halal, kowa sai ya aura wanda duka bata haramta gare shi ba. Kuma mushrika haramun ce, amma in ta musulunta ta zama halal, ko kuma ta bar tsafi ta koma kirista ko ta koma yahudanci ta halatta. Haka kuma kuyanga da aka ce sai dai mara kuɗi shi zai aura wanda yake jin tsoron zina, to kaga in ta yantu ita ma ta zama halal ga kowane mutum. Ya za a lissafo su dai sun kai wajen 40 da kusan takwas, tsakaninsu akwai khilafa, akwai inda ba khilafa.
Akwai na har abada, akwai wanda ba na har abada ba. Na har abada su waɗannan dai guda bakwai ɗin nan da guda bakwai ɗin nan na dangi da na shayarwa, su haramtattu ne har abada. Ha kuma na guda hudun nan da waɗansu guda huɗu da haka da aka haɗa da su, su ma haramtattu ne har abada. Amma yan uwa waɗanda aka haɗa, in an saki ɗaya za a auri ɗaya. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta ba za a auro baba akan ƴa ba, ko kuma ƴar uwar uwa akan ƴa ba, ba a kawo ƙarama akan babba, ba a kawo babba akan ƙarama. Waɗannan kuma in an haramta ɗaya za a yi amfani da ɗaya. Waɗannan na ɗan lokaci wajen guda 20 da kaɗan ne, na har abada kuma 20 da kaɗan ne, in sun haɗu sukan zama wajen 48 su mata haramtattu ɗin. Illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa halala lakum ma wara'a zalikum. Amma banda wannan lissafi, to na halatta muku dukkan wanda sunanta bai shigo cikin waɗannan ba, na haramta muku, sai dai wanda kuka ji annabi na ya haramta. In annabi na ya haramta, ni ne na haramta. Wa ma ataykum rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum anhu fantahu. Annabi ya haramta guda tara. Ga waɗannan a cikin, ga waɗannan guda bakwai na shayarwa wanda ya haɗa su da waɗannan, ga kuma guda biyu na baba da yatta da khala da yatta, ga kuma na surkuta na shayarwa. To duk abin da sunansu bai shigo cikin waɗannan ba, na halatta muku. Wa halala lakum ma wara zalikum an tabtagu bi amwalikum musinina ghayra musafihina. Da nace na halatta muku ɗin nan fa, ku nema ne fa ku aura da kuɗinku, ba na ce na halatta muku duk matar da kuka gani ba ta da miji, ba ta da idda, ba ta cikin waɗancan cewa na halatta ba. A'a, ku nema ku aura da kuɗinku. In ka ga dabba a daji mai kamar dabbobin gida, kamar su barewa, kamar su gonki, tunda ba mai su, an halatta maka naka ne. In ka da itace a daji ko yashi ko dutse, in ba na kowa ba ne, an halatta maka naka ne, banda mace. Mace kan don ka gamu da ita, ba ta da miji, ba ta da idda, babu wani abin da zai hana ka aure ta, to Allah bai baka ba, sai ka je wajen masu ita ka aura da kuɗinka. Fankihunna bi izni ahlihinna. An tabtagu bi amwalikum, ku nema ku aura da kuɗinku. Wato wannan shine sadaki kenan, rukuni ɗaya daga cikin rukunan aure. Sadaki ba shi da iyaka ta wajen ƙanƙanta a wajen Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal, saboda lura da asalin hadisai yadda suka kawo a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta sama ba da iyaka, tunda wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qintara. Amma a cikin Malikiya sun kaddara masa rubu'ud dinari, haka kuma Hanafiya sun kaddara masa dirhami 10. To amma Hanbaliyawa da Shafi'awa su ba su yi wa sadaki iyaka ta ƙasa ba yadda yake a wurin hadisai, ba su yi masa iyaka ta sama ba yadda yake a Qur'ani. Kuma shi auren gaba ɗaya yaya yake ne? Shin aure kan wajibi ne akan mace da namiji? Wanda duk bai yi ba ya saɓi Allah, ya bar farilla, ko ko mustahabbi ne, wanda yayi yayi, wanda bai ba shi kenan, ko ko sunna ne, wanda ya koyi da annabi, wanda bai ba shi kenan? To shine masu furu'a suka ce wa bi tibakihin nikahu wajibun aw mandubun aw mubahu. Mai hukamiya yana cewa in kana so ka samu wannan amsa, to sai ka yi magana da mai neman auren, shi zai baka amsa. Idan miji ya ce ni ba na zama in ba mata, lalle ba zan iya zama ba sai da mata, ba zan iya ba. Yanzu kai in baka da aure ko lalata sai ka to ya na iya, ai ba zai yiwu ba ne. To wannan yin aure a wurinsa wajibi ne, dole ne, ko ba yi da kuɗi ya ranto, lalle ne dole ya aure wannan. Wato wanda aurensa yake zama dole kenan, wanda ba zai iya ba sai da mata. Wanda kuma aure sunna ne gare shi, mutum ne wanda yake so, yana so ya samu ƴaƴa, yana so ya zama babban mutum mai ba da abinci, mai amfani da jama'a, yana son matan amma bai kai na farkon ba. To wannan aure sunna ne a wurinsa saboda bin sunnonin manzon Allah da sauran annabawa. Akwai wanda aure yake mustahabbi gare shi, shi bai damu da matan sosai ba, amma in ya samu yana so, amma ba shi da kuɗi. In an ce zai auren to zai faɗa aikin haramun na neman kuɗi. To wannan mustahabbi ne gare shi, in ya ga dama ya ta kulle kulle har ya samu ya auren ya zauna da ita, kar ya faɗa cikin haramun. Akwai wanda aure yake makaruhi gare shi, wanda zai aure ta Baya bukatanta, amma shi namiji ne kuma zai cuce ta, to wannan kada ya auren. Akwai kuma wanda aure yake haramun gare shi, mutum ne ba shi da al'auran maza, ba shi da kayan maza, to wannan yin aure a wurinsa haramun ne, ya zai yi da ita? Saboda haka in baka da kayan namiji dai babu aure wajenka. Haka aure yake, wa bi tibarin nakihin nikahu wajibun wa dun wa na mubahu. An tabtagu amwalakum muhsinina ghayra musafihina, da nace na halatta muku ɗin nan ku nema da kuɗin ku, nema da kuɗin naku ma fa ba wai duk matar da ka gani in ta yadda kuka yi lada ka bata kuɗi shikenan na yadda ba, a'a, na ce ku yi aure muhsinina ghayra musafihina, za ku yi aure ne ba zina za ku yi da, ba zina za ka yi da ita ka biya ta kuɗi ba, a'a, ghayra musafihina. Wala muttakhizi akhdanin, kuma shi zina a zamanin da iri biyu ne, Allah ya kiyaye. Akwai zina na kasuwanci, dama ta kafa gidanta ne na karuwanci, na kasuwanci, duk wanda zai zo ya biya kuɗi ya yi zinan ya zo ya yi. Akwai kuma na soyayya, a'udhu billahi. Wannan kuma mace ce take yin ƙawa da mutum ko da mutane, to banda wannan mutum ba wanda zai iya kwanta da ita sai dai mijinta, wannan ƙawanta ne, wato na soyayya ne, wannan ba a lura da kuɗi, soyayya ce kawai take aiki. To shine khidnu, wato akhdan. To dukkan guda biyu Allah ya ce haramun ne. Wala taqrabul fahisha ma zahara minha wa ma batana. Na farkon wanda ake sa tuta gidan karuwai ne, gashi kasuwanci ne, an haramta. Wanda ake a ɓoye na ƙawancen na soyayyan an haramta. Duk da Allah ya haramta, zina dai ba yadda za a yi ta halatta, ta ko ina haramun ne. Wala muttakhi famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Yace an tabtagu amwalakum musina ghayra musafihina famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. To nan kuma akwai wani aure da ake zamanin da ana kiransa auren mut'a. Auren mut'a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin abubuwan da babu irinsu a musulunci. Abu ne an halatta, an haramta, an halatta, an haramta, an halatta, an haramta, an haramta, shine na ƙarshe har sau bakwai. An haram, in sun tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa sukan ce, "Ya Rasulullah, mun zo yaƙi, ba mu da mata, mu ko muna son mata." Sai ya ce ya halatta musu in sun ga mace bazawara su yi lada da ita, a yi auren mutu'a, duk kwanakin da za ka yi matarka ce, ku sa kuɗi har lokacin da za ka tashi. To ran da ka tashi aure ya mutu, ko kwana ɗaya ko kwana biyu ko 10 ko 20 ko wata, ran da dai in kwanan ya ƙare, zaman ka bai ƙare ba, in ka ga dama za ku sake shiryawa, ka biya kuɗi, kowane kwanaki da kuɗinsa. Wannan shine auren mut'a. In mutum bai da kuɗi, in zai ba da zani ne, in zai ba da mayafi ne, duk suna yi dai. To ana yin haka, annabi sai ce ya haramta. In wani lokaci kuma sun daɗa matsuwa sun roƙe shi a wurin tafiya, ce shikenan ku je, an halatta. Haka har daga ƙarshe dai haramcin shine na ƙarshe. Kama cikin sahabbai kamar Abdullahi ibn Abbasin, kamar Imran ibn Husaini, su suna kan na farkon nan, sun ce ba a haramta ba, shi dai ya zama ne kamar wanda aka ce idan ya nemi abinci ya rasa, yunwa za ta halaka shi, ai yadda ya ci mushe, to ta wannan hanyar ne. Amma an sake yin magana da shi Abdullahi ibn Abbas zamanin Sayyidina Umar, ya ce ya janye. Domin Sayyidina Umar ya ce dukkan mutumin da aka kawo mini shi yayi auren mutu'a, to a sa za a yi ta dukansa da duwatsu sai sun binne shi, na haramta. To Abdullahi ibn Abbas ya to shikenan an haramta, kun ji Amirul Mu'minin ya haramta, da dai Allah ya kawo wa mutane sauƙi, amma kuma sarkin musulmi ya haramta, kun ji dai ya haramta. To sai aka zauna akan haramcin, har ma suke cewa ba don dai wannan haramci da aka yi ba, da ba wani musulmin da zai yi zina. Duk garin da ka je sai ya zama kaman hotel, kaman yadda zaka aika da kwano a sayo maka abinci, haka wannan din ma. To amma haramun ne har yanzu, wannan kam an zartar da haramcinsa, amma har yanzu ma Shi'a suna kan wannan mut'a, su suna yi. Akwai wasu malamai kaɗan wanda su ma suna yi, amma dai tun da aka ce an haramta, sahabbai waɗanda suke ciki ma sun janye, a bi akan an haramta ɗin shi ya fi zaman lafiya. Amma ko yanzu idan mutum ya yi tafiya, misalin zai tafi ko ƙasashen Turai, Bai da kuɗin da zai tafi da matarsa, ko shi musulmi ne ba zai je ƙasar Turai ya zina ba. To idan ya je can ya iya ɗaura aure da matar, ta ce ni fa bana iya zuwa, ni fa bana koma Najeriya, gashi ko kace zaka aure, ni ba zan koma Najeriya ba, ba zan tafi ƙasar ku ba. Kika sani ko in na gama karatu na zan samu aiki a garin nan, ba sai mu zauna ba? Kai dai karka ambata mata in ka zo tafiya zaka sake ta. Kika sani in na gama makaranta na ko in na samu aure a garin nan zan zauna? To kai wannan auren kai nufin ka dai in ka gama course ɗinka zaka dawo Najeriya, kuma ka san ba zaka dawo da ita ba. To wannan ya fi kai zina. Waɗansu sun ce to ai ka yi mata yaudara, tunda ka san zaka sake ta lokacin da zaka tafi, ai ka yi mata yaudara. To ai gara dai ya zama an yi haka ɗin akan a yi zina, domin wannan akwai hanya, amma zina babu hanya ta ko ina. To wannan kenan. Famastamtattum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Famastamtattum bihi minhunna, wanda duka kuka yi istimta'i da su in auren mutu'a din ne kuka yi da su, fa'atuhunna ujurahunna fariida, lissafin kuɗin da kuka yi da su na mutu'an nan a lokacin da ba a hana ba, to ku ba su kuɗin su, ku biya su kuɗin su lokacin da ba a hana ba. In kuma yanzu maganan sadaki ne ake yi, yadda kuka yanka mata sadakin nan, in ta zo ta kwanta da mutum to dole sai ya biya ta sadakinta a cike. Ba kuma an ce dole ne da ya kwanta da ita sai ya biya ba, in an kulla da bashi ne ko yaushe ne in ya samu zai biya bashin, in dai bai kai shekara 40 ba. Famastamtattum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaykum fima taradaytum bihi min ba'dil fariida. A lokacin mut'a babu laifi idan kwanakin da kuka ɗiba sun ƙare, kuɗin sun ƙare, yanzu za a rabu. To sai kace gashi zamana bai ƙare, mu sake kulla wani sabo. Kwa iya ku sake yarjejeniya ku kulla wani sabo din. Wala junaha fima taradaytum bihi min ba'dil fariida. Inna Allah, sani Allah, kana haka yake, aliman hakima. Ta wajen mut'a dai wannan ayar ba ta aiki. Amma sahabbai su da kansu sun rasa wace aya ce ta soke ta. A ɓangaren Aisha da almajiranta sun ce ayar gado, ayar gado ta soke ta, domin auren mut'a ba gado, kuma babu wani aure wanda ba a gado in ba na mut'a din ba. To saboda haka sai dai auren bakitabiya. Waɗansu kuma suka ce a'a, wallazina li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman yabtaghi wara'a zalika fa ulaika humul adun. Mut'a ɗin nan ya zama wara'a zalika, ba aure ne cikakke ba. Saboda haka tun daga sahabbai dai an ce an soke wannan hukunci. Inna Allah, sani Allah, kana haka yake, lam yazal muttasifan bidhalika, aliman masani ne, hakiman gwani mai iya shari'a, mai iya hukunci.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. ومن لم يستطع منكم طولا, a cikinku ya ku jama'an musulmi, duk wanda ba ya da iko an yankiha al-muhsanatil muminati, ba ya da ikon auren mace ɗiya mumina, ba ya da iko, don saboda wahalarsu da yawa. Ba kai ne za ka yi komai, in ka ɗauko ta ka ajiye ta a gida, dukkan wahaloli kai za ka yi. To in ba ka da wannan iko na biyan kuɗin sadakinta da yake yana da yawa, ba ka da ikon yi mata wahaloli irin wanda ya dace da girmanta, ba ka da ikon ka zauna da ita, to fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum mu'minat. Ai yadda ku auri kuyangi muminai daga cikin ku, mutum ya auri kuyanga in ba ya da ikon auren ɗiya. A nan kamar yadda muka faɗa a karatunmu da ya wuce, Faman lam yastati minkum dawlan an yankihal muhsanati, kaga al muhsanatu a nan ba irin na wanda muka karanto na farko ne ba. Wal muhsanatu minan nisa'i, mata masu maza. Anan ko muhsanatu mata muminai a nan. To a gaba za a ce muhsanatin ghaira musafihatin, masu kamewa, wato mata masu maza muhsanatu, mata ƴaƴaye muhsanatu, mata masu kamewa muhsanatu. To har ana fassara shi kashi huɗu. To in ba malami yaushe littafi zai bayyana maka wannan? An koro haramtattun mata an sa wal muhsanatu a ciki, an koro halattattun mata yanzu an sa wal muhsanatu a ciki. Gashi nan dai, wa laysa minkum dawlan an yankihal muhsanatil mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum mu'minat. To sai ya auri kuyanga kenan daga cikin kuyangin ku muminai. Wannan shi yasa Imam Malik bai yadda musulmi ya auri kuyanga ba Yahudiya ko kuyanga ba Nasariya ba, saboda wannan riskarwa min fatayatikumul mu'minat. Amma Imam Shafi'i da Abu Hanifa su sun ce a yabon su aka yi, ba wai an hana a auri waɗanda ba su da imanin ba ne, Yahudawa da Nasara ɗin. Tunda an yadda a aure su, ƴaƴayensu, me zai hana a auri kuyanginsu in an riga an matsu ɗin? To nan akwai khilafa. Shi mai tafsiri in yana yin tafsiri ba mazhaba yake wa fassara ko ɗariƙa ko wani abu, musuluncin gaba ɗaya zai sa a gaba, har da kafirci da munafirci duk zai zuba komai a gaba ne ya faɗi yadda Qur'ani ya faɗa. Fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum mu'minat wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd. Allah ya fi kowa sanin imaninku. Mai yiwuwa ne ma kuyangar ta fi ɗiya imani, wataƙila ma kuyangar ta fi ɗiya imani. Kuma inna akramakum inda Allah atqakum, wanda ya fi ku daraja a wurin Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah. Ba'dukum min ba'd. Fankihunna bi izni ahlihinna wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd. Ku da kuyangin da bayin da ƴaƴayen duk fa daga wuri ɗaya kuka fito. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Duk daga annabi Adam kuke, Adam ko da ƙasa aka yi shi. Kada ku riƙa ɗaga kai dan an ce ku ƴaƴaye ga yadda kuke, bayi ga yadda kuke, kuce za ku riƙa ɗaga muku kai. A'a, da ku da su duka asalin ku ɗaya ne daga Adam da Hawwa'u, kuma asalin ku ɗaya ne wajen addini, dukkan ku musulmi ne, Allah shine Ubangijinku, Alqur'ani shine littafin ku, Annabi Muhammadu shine annabin ku. Babu littafin bayi daban, littafin ƴaƴaye daban, ba annabin bayi daban, annabin ƴaƴaye daban, ba Allah bayi daban, Allah ƴaƴaye daban, dukkan ku gaba ɗaya ku ɗaya ne. Fifitar da daraja ne kurum, ba'dukum min ba'd. Fankihuhunna, ku aure su, bi izni ahlihinna, da izinin masu su, fankihuhunna bi izni ahlihinna, wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi, sannan ku ba su sadakin su yadda ya kamata, yadda zai zama daidai. Musanatin, amma ba kuyangin ma kamar yadda na faɗa wajen matan aure haka zan faɗa su ɗin ma. Musanatin, ba wai ku ba da kuɗi ku yi lalata da su ba, a'a, ku aura, su ne kamammu kenan a nan, masu kamewa wanda ba sa yin lalata. Musanatin ghaira musafihatin, banda masu zina, ba masu zina za ku biya su ku yi zina da su ba, a'a, ku aura aka ce. Musanatin ghaira musafihatin wala muttakhizati akhdani, kuma ba masu zina a fili ba, ba ko masu ɗaukan ƙawaye suna yin zina da su a cikin asiri ba. Duk dai an hana kamar yadda aka hana da farko, an dawo da shi nan domin saboda hukuncin bayi daban, hukuncin ƴaƴaye daban. In an dawo da maganar bayi, in ba dawo da kalmar banda zina, banda zinan bayyane, banda zinan ɓoye, sai ai tsammani su kan ba komai an yafe. Saboda haka aka dawo da shi, su ɗin ma dai a aure su da kuɗi, kuma ba mazinata karuwai ba, kuma ba masu zina a cikin asiri da mutane wanda ba su fito sun yi karuwanci ba. Wala muttakhizat akhdan. Fa idza usinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma ala al-muhsanati min al-azab. Amma su akwai wani hukunci daban nasu wanda yake bance su kuyangi, bai shafi mata ɗiya ba. Menene? Idan kuyanga an mata aure, bayan ta yi aure, ko da ta yi aure, in ta yi zina hukuncinta baya canjawa. Ɗiya in ba ta yi aure ba, in ta yi zina bulala 100 ne, in ta yi aure ko jifa za a yi mata. Amma ita kuyanga da zamowanta budurwa da ta yi aure, duk da hukunci ɗaya ne, bulala za a yi mata.
Bulalar kamar nawa kenan? Rabin abin da aka ba ɗiya shi za a bata. Falihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Tunda yake azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda, to ita za a bata rabin mi'ata jalda, a bata bulala 50 kenan. Bulala 50 za a yi mata kuyanga idan ta ko da ta yi aure, in ta yi zina bulala 50 ne, ko ba ta yi aure ba bulala 50 ne. Bawa kwa menene hukuncinsa? Sai ka ce to bawan ma a yi masa bulala 50, shi ma bawan ko ya yi ko ya aure ko bai aure ba bulala 50. Wata rana Abdullahi bin Umar ko Ubaidullah bin Umar, ɗayan su ya samu ɗansa ya samu yana yin haddi wa baiwarsa. Abdullahi bin Umar ya ɗauki bulala yana dukanta, yana kirgawa chat chat yana kirgawa. Sai ɗansa ya ce, haba baba, yanzu haka Allah ya ce ka buge ta? Ya ce ai Allah ya ce mata bulala ne, ya ce in kashe ta ne? Bulala ya karama duka yana kirgawa yana duka. Ya ce baba, yanzu abin da kake mata nan bulala da Allah ya ce kai mata kenan? Ya ce Allah ai bulala ya ce mata, ya ce in kashe ta ne? Wannan bulala ne kuma gashi ina dukanta. To mai bayi shi zai tsere bayinsa haddi, ba sai an kai hukuma ba, don haddin su baya fidda jini. Abin da yake fidda jini ne ba a yi sai a hannun hukuma. Falahinna nisfu ma al muhsanati min al azab zalika liman khashiya al anata minkum. Cewa ku auri ku yangi ɗin nan fa liman khashiya al anata minkum, wanda ya ji tsoron in bai auri kuyangar ba zai yi zina ne fa aka bashi wannan dama. Amma wanda ba zai yi zina ba to ya jira sai lokacin da Allah ya yalwata masa ya samu ɗiya ya aura, ya fi ya auri kuyanga ya ta ganin abin haushi. Ka dawo gida ba matarka, tana ina? Tana gidan iyayen gijin tana aiki, ta shiga ta fita, ta shiga ta fita, baka da iko da ita, sai dai abin da ya saura aka kawo maka ta zo ta kwanta da daddare, da asuba ta koma gidan. In ta fi ya kuma zo a sayar da su, kana gani ƴaƴanka ne. To duka Allah ce gara ka yi haƙuri dai in zai yiwu. A haƙurin nan da aka ce zalika liman khashiyal anata, wanda ya ji tsoron yin zina shi aka ba shi dama ya auri kuyanga. Ba shi da kuɗin auren ɗiya, yana jin tsoro kuma ba zai iya haƙuri ba, to shi ne aka ba shi daman ya auri kuyanga. To kuyangar aka ce in an auri ɗaya ya isa, sai aka ce har ɗayan ma in ya aura har yanzu ya ga ba zai iya ba ya auro wata, in ya ga ba zai iya ba ya auro wata, har ya kai huɗu in mazhaban malikiya ne. Ya kai har ya iya kaiwa huɗu, kai da yake shi ɗa ne yana kaiwa huɗu, ko da bayin ne ya iya kai su huɗu. Kuma ko da mutum yana da kuɗi sai jarraba ta same shi game da wata baiwa, ya rasa yadda zai yi da ita, sai ya yi in bai kwanta da ita dai ba zai iya ba, sai ya aure ta. Maimakon dai ya neme ta da lalata akan cewa baiwa ce Allah ya hana, yana da dukiya, to ya aure ta yafi. Bai wacce yana da mata iya guda uku ko guda biyu, to ya aure ta din yafi, domin ya zo liman khashiya lanata, ya ji tsoron zina, ta ɗauke masa hankali, yana dukiyan auren mace din, amma ga wata baiwa ta ɗauke masa hankali, to ya aure ta din a zauna lafiya yafi yayi zina din. Zalika liman khashiya lanata minkum wa an tasbiru khairul lakum. Ku yi haƙuri kar ku yi zina balle ku gamu da azaban Allah. Ku yi haƙuri kar ku auri ku yangi balle a riƙa iban ƴaƴanku ana sayarwa a gaban ku, shi yafi har lokacin da kuka samu kuɗin auren ɗiya. Wa an tasbiru khairul lakum wallahu, shi Allah ghafurur rahim, mai yawan gafara ne, mai jin tausayi ne. Shi yasa yake bin ku da shari'a ya nuna muku wannan abu ba kyau, in kai zaka shiga wuta, wannan abu yana da kyau, in kai zaka shiga aljanna. Yana nuna muku yadda za ku yi ku samu zaman lafiya na duniya da lahira saboda tausayin da yake yi gare ku.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. Al'ummu manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, abin da annabawa sai sun nema sun yi da kansu, su sai Allah ya musu. Annabi Ibrahim alaihi salam yana ce yana ce inni zahibun ila rabbi sayahdini, inni zahibun ila rabbi sayahdini. Amma mu subhanallazi asra bi abdihi, Allah shine ya isra, yana bin ku da bayani, yana bin ku da gafara, amma ga miyagun abokan kunnan suna nema su ja ku su ɓadda ku. In ka faɗi kaza su faɗi kaza, in ka faɗi kaza su faɗi kaza. In ka ce ai zina ba kyau, ka ce to mutum Yanzu a hana wanda ba da hatsi, a hana shi yayi au? Ka ji kiyasin shedan. Ba ka da hatsi, an ce kar ka yi au. To wannan shedanci ne. Wallahi yuridu an yatuba alaikum, Allah yana son ya karɓi tubanku ya muku gafara. Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu allazina yattabi'una shahawati, amma masu bin sha'awar son zuciya, su abin da suke nufi da ku an tamilu mailan azima, su karkatar da ku daga barin hanya. Wato fajirai suna yin haka da abokansu, da Allah kai kawai, Allah mai gafara ne, da Allah kai kawai, ai ya ka iya, kai annabi ne, ba za ka sabi Allah ba? Ai ta maka zuga irin na shedan, ai ta zuga ka irin na shedan har ka fada. Auzu billahi. Ko kuma arna na zamanin da sun ce auren ƴar uwa, uwa ɗaya uba ɗaya ba kyau, amma uban ku ɗaya ne ba komai. An ce auren ƴar ɗan uwa ba komai, an ce auren ƴar uwa ba komai. Da aka haramta waɗannan aka lissafo su, sai suka ce to ai duk ɗaya ne, kaga babarka ai baka aurenta, amma ka auri ƴarta, ba irin namun ne ba? Babbanka, khalarka ƴar uwar uwa kana auren ƴarta, ita ma haramun ne gare ka, amma ga ƴarta ka aura, ai duk iri ɗaya ne. Saboda su bakatar su kawo ma'auni kiyasi irin na shedanci don su aukar da mutane cikin bata. Yuridu allazina yattabi'una shahawati, Allah yana so ku shiryu, saboda haka yake muku bayani, yake shiryar da ku hanyoyi, ya nuna muku hanyoyi filla filla. Amma duk da haka abokanku nan sun sa ku a gaba, suna so sai sun ɓadda ku da zuga. Dama abokin zama, ka zaɓi abokin zama, ikhtar li nafsika allazi ata'a inna tiba'a tasriqu tiba'a. In kana so ka zama mutumin kirki, to haɗa kanka da mutanen kirki. Abinda ba za ka iya yi ba na ibada, sai Allah ya taimake ka da ƙarfin sa, kana koyo, kana koyo, kana koyo har ka iya. In ka haɗa kanka da mutanen banza, abinda ba ka iya yi na sabon Allah, suna janka, suna janka wajen har ka iya ka yi. To lalle kowa ya nemi abokin zama mutumin kirki. Ainihin in ka zauna da abokan kirki masu koya maka abin kirki, wato abin da shaitan yake tsoro babu kaman zikirin Allah. Zikirin Allah, duk wanda ke yawan zikirin Allah, in shaitan ya taba shi haukacewa yake yi. In shaitan ya yi hauka, in an tambaye wannan me ya haukata shi, ai ya mutu shi, kamar da aka ce aljanu ne suka taba shi, to haka shaitan ya taba masu zikiri, haukacewa yake yi. Saboda haka inna wala zikrullah akbar ɗin nan, a yawanta zikiri, zikiri shine maganin shaitan. In ka haɗa kai da mutanen kirki, ka yawanta zikirin Allah, to Allah zai kiyaye ka. Ba za ka zama kamar annabawa masumai ba, amma dai abin ba za ka zama dan uwan shedan ba. Ba za ka zama dan uwan shedan ba. Saboda haka mutane su zaɓi mutanen kirki su haɗa kai da su, kar su zaɓi mutanen banza wanda za su ɓad da su. Shedan yana tare da mutanen banza, zai zuga ka. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama yana itikafi cikin wannan wata, da daddare ya fito ƙofar masallaci, matarsa ta zo ta kawo masa wani abinci, ta zauna wajen tana masa magana, sai waɗansu mari guda biyu suka zo, sai suka gane annabi ne, sai suka rage tafiyarsu, sai suka gaisuwa, sai suka wuce. Da suka wuce sai annabi ce ku dawo, ni kun gane ba ku gane wannan matar ba, wance ce fa matata ƴar wane.
Allahu
Ya Rasulullah, subhanallah, kai ma wani ya tuhume ka? Ce a'a, rabu da shaidan. Shaidan wato ash-shaytanu yajri min ibni adam majra dami minhu. Yadda jini yake gudana a jikin ɗan adam, haka shaidan yake yawo a jikinsa, ba wuya ya jefa muku wata wakila. Akwai Sa'id ibn Musayyib daga cikin shugabannin tabi'ai, babban malami, shekararsa 80, ya ce in shaidan ya bi ka ta kowace hanya bai samu ba, to zai dawo ne ya kafe maka ta hanyar mata. Dole sai ya ya ce kun gani ɗin nan yanzu shekara ta fi 80, kuma ido na ɗaya ya mutu, da kyan nake kyallarawa da ɗayan, amma duk da haka har yanzu ina jin tsoron shaidan ta wajen mata. Ibn Musayyib.
Allahu akbar.
Abu Hurairah sai aka je na addu'a, ya tsufa, sai aka je na addu'a, ce Allah ka kiyaye ni zina, Allah ka kiyaye ni sata. Sai jama'a suka ce kai ka zama tsoho, kai sahabin manzon Allah ne, kana tsoron zina, kana tsoron sata? Yace a ai matukan shaidan yana da rai kowa kar ya sake.
Allahu akbar.
Matukan shaidan yana da rai kowa kar ya sake ya amince. Saboda haka mutane su haɗa kansu da bayin Allah mutanen kirki, saboda mala'iku su haɗu da ku su taimake ku sai ba ku da shaidan. Amma in kun haɗu yan uwa shaidanu, to shaidanu za su taru na ɓoye da na bayyane su ɓadda kai. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa yad'atumuhum innakum la mushrikun.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. A haɗa kai da mutanen kirki saboda aikata abin kirki, an haɗa kai da mutanen banza yanzu nan za a lalace. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu, don ku karkace mailan aziman, babban karkata. Bismillah.
نعم. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Allah yana so ne ya kawo muku shari'a mai sauƙi, yadda duk inda ya ce kar ya ganka a wuri ba zai ganka a wuri ba. Mace an bari ka auri wadda ta fi ka shekaru, an bari ka auri wadda ka fi ta shekaru, an bari ka auri wadda kake jin bakinta da wadda baka jin bakinta. Kowane nau'i an yadda ka, har ma an yadda ma ka auri banasariya tana addininta, an yadda ka auri bayahudiya tana addininta, har an yadda ka auri ma kuyanga. To ai wannan kam in dai ba kana so kai faɗa da Allah ba, Allah ya yalwata maka. Domin in ka ce baka da kuɗi ne, akwai wata hajiya tana neman ta baka kuɗi ma za ta aure ka in dai ka yarda. Akwai hajjiyar da take nema in ka yarda yanzu nan za ta baka kuɗi ta aure ka. To in an ga ka je ka yi zina, ai ka jawo wa kanka, tunda akwai su a gari. To wannan ya isa misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 25 ya auri mace mai shekara 40. Kaga haji in ka samu wata hajiya wacce baka shekara 15, kaga sai ta baka kuɗi ta aure ka, ba sai an ganka wurin da za a yi faɗa da kai ba. Allah yana so ne sauwaƙe wa musulmi, ya nuna musu hanyar musulunci hanya ce mai sauƙi. Manzo Allah yana cewa taraktukum alal mahajjati albayda layluha kanahariha la yazigu anha illa halik. Yace na bar ku akan hanya madaidaiciya farasol, dare da rana akan haske take, ba wanda zai ratse sai wanda ya halakar da kansa. Ga ta fili hanyar shari'ar musulunci. Yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu maylan azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah yana so ne muku komi mai sauƙi. Wa khuliqa al-insanu da'ifa, domin ya riga ya san ya halicci dan adam da rauni, in ya sa abu a gaba yana so baya iya jurewa yayi haƙuri. In ya ta zama son matan nan to ba zai iya jurewa ya kame kansa yi haƙuri ba saboda rauninsa. Saboda haka ne ka buɗa masa hanyoyi don kar a yi faɗa da shi, kar a yi faɗa da Allah. Wa khuliqal insanu da'ifa. Malamai suka ce zamowan an halicci mutum dan adam da rauni ɗin nan, haka ne yana da rauni, amma raunin nan nasa shi ya bashi kamala. Domin su mutane a mala'iku ba za su iya zama waye da dabbobi suke ba, ba za su iya cin abinci ba, ba za su iya aure ba, ko suna so ba za su iya ba. Kaga nan saboda ƙarfinsu ba za su iya karkatowa su zama kamar dabbobi masu cin abinci, masu aure, masu aiki ba. A iyakan nasu zikirin Allah da tasbihi, la yasuna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yumaruna. Dabbobi kuma ba za su iya mai da kansu kamar mala'iku ba, su yi ta zikiri, su yi ta ibada, ba za su iya wasu dabbobi, ko suna so ba za su iya ba. To mutum ne dan adam zai iya ɗaukan kansa ya mai da kansa salihin bawan Allah, ya haɗa kai da mala'iku, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, dare da rana yana bautan Allah, in ya dawo kuma ya ci abinci kamar dabba, ya yi aure, ya kwanta da mata kamar dabba. Kaga shi zai je ya haɗu da mala'iku wajen zama a fadan Allah, ya dawo ya haɗu da mutane masu jikuna irin nasa, saboda raunin nasa za a lankwasa shi ta ko ina, a lankwasa shi ya zama mala'ika, a lankwasa shi ya zama dabba, saboda raunin nasa, saboda ya samu kamala. A riƙe yawan zikiri, yawan ibada don a haɗu da mala'iku, kada a riƙe ashararanci don a zama shaidanu tare da dabbobi da shaidanu. Wa kullu ganin san dhaifa. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. An yi maganar mata, yanzu kuma za a shiga maganar kuɗi. Dama duk haɗarin duniya akan rai da mata da kuɗi yake.
Na'am.
Haɗarin duniya duk akan rai da mata da kuɗi yake. To an yi maganar mata dai, an yi bayani an cika. To yanzu za a kira mu a ce to maganar kuɗi wanda aka yi maganar gadon sunan wanda aka raba wa mutane, su ko wannan kuɗi ga hanyar su.
Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Na haramta muku cin dukiya a junanku da ƙarya. An haramtawa mutum ya ci dukiyar ɗan uwansa da ƙarya, sai dai ciniki na yarjejeniya. Cin dukiya da ƙarya hanyoyinsa da yawa, riba yana cikinsu, rashuwa yana cikinsu, gululu wato cinye kuɗin gwamnati yana cikinsu, kuma balle fa su 419 ake cewa 419 duk yana cikin waɗannan, caca da kuɗin karuwanci da kuɗaɗe na haramun dai ga sunan hanyoyinsu da yawa. To dukkan dai wannan hanya, hanyoyin da ake samun kuɗi na halal guda huɗu ne, su ne hikimatu, hikimatu, hikima ta Allah, hi hirasatu, noma. In ka yi noma ka samu halal ne. Ki kasabu, nema, nema ta hanyoyi duk abin da aka ce maka haramun ne ka nisance shi ka samu ta hanyar halal, to wannan kasabu nema halal ne. Ma mirasu, in ka gaji dukiya kai ba ruwanka, ka gada ne. In za a yi tambaya, tambayi wanda ya tara dukiyar wanda ka gada, kai ka ba ruwanka, kai gada kai. Hikimatu. To tijaratu, saye da sayarwa. To saye da sayarwa ya shigar da factories da sauransu. Kasabu kuma ya shigar da ayyukan gwamnati da sauran ayyuka. To ta wannan hanya, amma duk wanda ya ci kuɗi ta hanyar zamba, kar ku ji na ce duk wanda ya ci dukiyar maraya ya ci wuta, zan ƙona shi a wuta, ku yi tsammani shi kaɗai. Kowa ci dukiyar haramun zan ƙona shi. Akwai hadisin da ya ce dukkan cikin da ya cika da kuɗin haramun wuta ta fi cancanta da shi. Allah ya kiyaye. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci kuɗin junanku bil batili da ƙarya, illa an takuna tijaratu, sai dai in saye da sayarwa aka yi fatauci. To fatauci kan wannan da mutane suke ce kazamar riba, kazamar riba sai dai in shari'a ce ta nuna riba ta zama kazama, amma don wani ya ga riba ta yawa ba wani damuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika a sayo masa rago na layya dirhami 2.
Na'am.
Ko dinari 2, ya aika a sayo masa ragon layya dinari 2. Aka je aka sayo ragon layya, ana dawowa dinari 1 kai. Ana dawowa, mutum yana dawowa, ana tayawa, ana tayawa, har aka taya dinari 2. Kamun ya iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sayar. Da ya sayar sai ya sake komawa ya ba da dinari, sai aka sayar masa rago irin na daɗin nan, sai ya dawo ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga rago ga dinari. Ya ce, ah, ya aka yi na baka dinari 1 ka dawo min da dinari na, ka dawo min da rago? Yace, ya Rasulullahi, ai na sayo ragon na farko dinari guda ne, ina tafiya a hanya ana tayawa har ya kai dinari 2. Da yake na bar raguna a kasuwa sai na sayar musu, na je na sayo wani wanda na sayon kenan, wannan kuma dinari. Sai Allah ya sa maka albarka cikin cinikinka. Saboda haka in ka ci dirhami 1 na riba, yaƙi da Allah, amma don riba ka samu ba hanyar riba ba ne, ba komai. An hana ihtikari, wato ka ɓoye abubuwan abincin mutane ka hana sai ya tsada ka sayar. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yin haka duka yana kin sa, yana kin mai yin wannan aiki, mai ɓoye kayan abincin mutane sai ya tsada ya sayar. Wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku. Allah ya hana kashe, kar ku kashe kanku. Duk mutumin da ya aikata abin da Allah ya hana, to ya halakar da kansa, ya kashe kansa. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kanku, wato mutum ko ya ji zafi ko ya ji haushi ya kashe kansa a zahiri, to wannan kashe kai ne. Duk wanda ba su da imani in damuwar duniya ta ishe su sai sukan kashe kansu. To duk wanda ya kashe kansa da duk abin da ya kashe kansa da shi, za a tashe da abin a lahira, ya dinga suka, in abin suka ne ya dinga sukan kansa da shi kenan har abada a cikin jahannama. In abin duka ne ya dinga dukan kansa da wannan abin kenan a cikin jahannama. In wani abu ne sammu ya sha, ya dinga shan wannan sammu a cikin jahannama in ya kashe kansa. Haka kuma in kashe kai na ma'ana ne, Allah ya hana kar kai kaza, kar kai kaza, to in kai abun ka kashe kanka har yanzu. Wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku, inna Allah kana bikum rahima, Allah yana jin tausayin ku ya mu jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. Wa'annan abubuwa da aka lissafo, wanda aka lissafo tun daga wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf har zuwa nan, wa'annan hukunce hukunce an nuna muku mai kyau, an nuna muku mai muni, har da aka shigo wajen maganan kuɗi an nuna muku mai kyau, an nuna muku mai muni. To duk mutumin da ya kuskura ya ce kai da Allah in ka biya malamai mai zaka ci, kai da Allah in ka biya da Allah kai kawai Allah mai gafara ne. To duk wanda ya kuskura yayi haka udwanan saboda ƙetare iyakan Allah, wa zulman saboda zaluncin mutane ko zaluntar kansa, fa sawfa nuslihi naran, ya sani zan shigar da shi wuta, ya sani zan shigar da shi wuta. Kamar mutane sun tambaya sun ce, ah ya Ubangiji, kamar mun ji ka so maganar da ya ayyuhal ladzina amanu, kuma ka ce innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna. Ka so magana da ya ayyuhal ladzina amanu, kuma ka ce zaka shigar da su wuta, mu'minan zaka shigar da su wuta. Sai wa man yaf'al zalika udwana wa zulman fa sawfa nuslihi nara. Sai ce wa kana zalika ala Allah yasira. Wato in dai musulmi ya ji sauƙin aikata kaba'ira bai tuba ba, to ni ko in sa shi a wuta wani abu ne niwa mai sauƙi a wurina. Yana musulmin tun da dai ya ji sauƙin kaba'ira bai ji nauyin su bai aikata bai tuba ba, ni kuma sa shi a wuta wani abu ne mai sauƙi a wurina, na san musulmin ne. Idan mutum ya kafa tarko don ya kama gafiya, in ɗan akuya ya taka fa sai ya kama shi, ya sani ne. Saboda haka musulmi mu nisanci manyan kaba'ira, in ya afku mun yi mu tuba, tuba wa Allah, mu ta tuba tunda an ba mu sanda. Idan ciwo ya ki warkewa, an baka magani wanda zai hana ciwon tashi, an ce wannan ciwo bai da magani, amma kullum ya tashi ga maganin da zaka sha ya kwanta, to kar ka rabu da magani. Kullum ka ci abin da zai tada ciwon, ka sha magani wanda zai kwantar da ciwon. Zunubai dai ga sunan muna cikin su, ba yadda za a yi mu rabu da su, dole mu sai tuban ne dai za mu kawo, don in ka bar wannan ma ka fada cikin wannan, in ka bar wannan ma ka fada cikin wannan. Saboda haka ba mu da magani sai yawan tuba. Tuban nan shine maganin mu, kuma Allah ya yi alkawari zai mana gafara in muna tuba. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in dai kuka nisanci manya-manyan kaba'iran nan wanda muka hana muku, manya-manyan kaba'ira wanda muka hana muku, in kuka nisance su, to nukaffir ankum sayyi'atikum, ƙananan za mu gafarta muku ba ku tuba ba. In dai ka nisanci manya-manyan kaba'ira, to ƙananan ko baka tuba za mu gafarta maka. Domin in kai alwala, duk abin da ka kai sabon Allah da shi da hannu, ruwan alwala ya wanke. In ka kukura bakinka, duk abin da ka sabi Allah na baki, ruwa ya wanke. In ka wanke fuska, duk abin da ka sabi Allah da ido, ruwa ya wanke. In ka wanke kafa, duk kafan ka ta taka na haramun, ruwan alwala ya wanke. Kamun ka je sallah ma an riga an gafarta maka, in dai ba manyan manyan zunuban ba. Su sai ka tuba. Su ko ka tuba, akwai wasu wanda tuba baya musu amfani, don an riga an aje musu haddi. Abin da aka ce masa haddi, misalin kamar haddin kazaf, cewa mutum shege ko mazinaci, to akwai haddi bulala 80. Ko ka ce Allah na tuba, na tuba, na tuba, astaghfirullah, sai ba za a yafe ba, sai dai an maka bulalan nan tukuna. Haka sata in ta tabbata aka kai wurin hukunci, to ko mai kaya ce ya yafe, mai sata ce na tuba astaghfirullah, sai Allah ba zai yafe, sai an yanke hannun nan. Haka dukkan abubuwa kamar mutum ya rabu da matarsa shika uku, duk abin da kai ba yadda za a yi in ba ka sake ta, in ba ka bar ta yi aure, wani ya aure ta ya sake ta, ba wata hanya, ko ka istighfari ko ka yi sadaka ko ka yi, Allah ba zai yarda ba. Sai dai wannan duk abin da Allah ya riga aje masa haddi, to maganin sa ayi haddin nan. In ka yi haddin kuma bayan ka yi abin da aka ce din, kana jin kunya Allah yana ganin ka da abin, kai ta istighfari. Domin Abubakar Ashibli, wani daga cikin wali, ya ce ai ko Allah ya maka gafara, Allah bai manta ka sabe shi ba. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kuka nisanci manyan kaba'iran da muka hana muku, in ji Allah, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu gafarta muku ƙananan zunubanku. Kaba'ira, manzo Allah ya faɗi waɗansu iri-iri. Akwai inda yake cewa Ittaqu sab'al mubiqati: al-ishraku billahi wa uququl walidaini wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqqi wa qadhfi al-musanati wa akli mal al-yatimi wa zina wa riba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku nisanci manya-manyan kaba'irai masu halakarwa. A cikin sai lissafa tsahi da ƙin iyaye da kisan kai da zina da cin dukiyar maraya da cin kuɗin riba da kuma gudu wajen yaƙi. To banda waɗannan akwai wurare da yake lissafi waɗansu wanda suka fi waɗannan, yana lissafin su a wani wuri. Ibn Abbas ya ce in za a lissafi sun kai wajen 700. Kaba'ira manansa wanda Allah ya yi masa da ya faɗe shi bayan ya gama shi Abdullahi da azaban alima ko azaban muhina, duk wanda ya haka za masa azaba mai raɗaɗi. To ya faɗi sai an yi kaza kuma an faɗi haddinsa kenan. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
A nisanci zunubai manya da ƙanana. Allah ya mana gafara. Nukaffiru ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. In kuka nisanci manyan kaba'ira za mu gafarta muku manyan zunubanku, in kun nisanci manyan za mu gafarta muku ƙananan, mu shigar da ku aljanna, wato wata irin shiga ta daraja. Za mu shigar da ku aljanna wani irin shiga na daraja, madkhalan kenan, ko mudkhalan, wurin shiga mai daraja ko shigarwa na daraja. Eh? Qur'ani, ka yawanta karatu Qur'ani, ka yawanta istighfari, ka yawanta la ilaha illallah, ka yawanta salatin annabi, ka yawanta yawan sallah. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salat, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullah akbar.
Na'am.
Magani kenan. To. Tambaya ne? To menene?
Daga Usman Abdullahi. Daga Usman Abdullahi zuwa ga Shehu. Ina roƙon Allah shi ƙara maka karama kuma shi saka maka da alheri bisa taimakon da kake wa addinin musulunci. Bayan haka ina son don Allah Shehu ya yi mini bayani idan mutum ya kasance suna shan taba sigari amma ya san cewa ita shan taba nan a gare shi haramun ne, to yaya a ba shi ɗariƙar Tijaniya? Tambaya ta ɗaya kenan.
Sai ya alƙawari zai bar shan taba sai a bashi.
Tambaya ta biyu kuma, idan mutum yana ɗariƙar Tijaniya baya shan taba, sai wani bala'i ya aukan masa ya shiga shan taba, to yaya wani dosa yake?
Ya bar shan taba a yi masa tajdidi.
Na'am, alhamdulillah.
Ne.
Daga ɗan jinjiri gangare duk kowa zuwa ga malam, bayan gaisuwa da girmamawa mai yawa da fatan Allah ya kare ka. Da mai gidana yana da mata huɗu, kullum ba su zama lafiya, har mata kai da baya iya zama a gidan saboda yawan tashin hankalin da suke yi, kuma kullum sai sun matsa masa cewa ya ba su takarda na saki don ba su zama tare da shi. Shi yaya maganar auren su yake?
In ya gaba zai iya zama da su ya haƙuri ba sai ya sake su.
Sai ga bayan gaisuwa da fatan alheri, aka rubuta mutum ne yake da matarsa, sai mijin matar, uban matar ya matsa masa matsawa mai tsanani kan ya rabu da saki matar, shi kuma sai saki matar saki ɗaya. Bayan da saki ta saki ɗaya sai ya koma domin uban ya mala masa, sai uban ya ce masa a'a, ya bata sai ta gama idda. Da ta gama idda sai ya auren ma da wani ya sa. Sai kuma bayan wannan tambayar ta biyu shi ne ke cewa akan kallahu, bayan uban ya rasu mutum ne sai ya koma ya auri kishiyar uwar matarsa, yaya auren yake?
Inda ba uwar mata ba ne ba komai.
To.
Akramakallah.
Inda ba uwar mata bace ba komai, tun da yake sirkin nasa ya rasu ko ba komai.
Zuwa gare ka daga jami'ar fasaha ne yau. Assalamu alaikum warahmatullahi. Daga bayan haka nan ina fata ina rubuto maka wannan wasiƙa domin fatawa fi sabilillah. Fatawa kuwa shine ina son shehu ya mana bayanin salatu tahajjud ne wanda ake yi cikin wannan wata mai alfarma. Yana bukatan malam ya yi mana bayani tarihin yadda ake gabatar da ita da kuma fa'idodinta, kuma muna son Shehi zai ina fata zai mana bayani idan akwai hadisi ko ayoyin Alkur'ani mai girma da suka zo da wannan sallah.
Ina wannan sallah: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Tahajjudi wato yin sallan dare shine tahajjudi. Wannan Allah shi kullum ma sallah ta dare wajibi ne a kansa, mu kuma sunna ne a gare mu, amma yakan tsananta wa kansa in watan azumi ya kama, yakan yi ban kwana da iyalansa ya basu gaba ɗaya, ga gidansa ba ga masallaci, amma ya ban kwana da su ya shigo masallaci ya zauna sai sallah sai karatun Qur'ani har kwana 10 na ƙarshe ko kwana 9. Wannan shine itikafi, zaman masallaci. Yin sallah da daddare kuma shine tahajjudi. Idan mutum ya ce tahajjudi zai yi, wannan ba sharadin itikafi bane, yayi ta karatun Qur'ani, yayi ta sallah, yayi ta karatun Qur'ani, yayi ta sallah. Amma mai itikafi shi ba fita daga masallacin sai an gama itikafi. Yana da farala da yawa, duk wanda yake da dama ya ƙoƙari ya tayi.
Zuwa ga shi bayan gaisuwa tare da fatan alheri, Allah ya ƙara maka lafiya da karama da ɗaukaka bisa taimako addini, amin. Tambaya ta na farko shine, shin yana yiwuwa a yi sallar Juma'a da taimama saboda fitar lokaci?
Ba a yin sallar Juma'a taimama gaba ɗaya.
Yawa, tambaya na
Ba a yin taimama da sallar Juma'a gaba ɗaya.
Tambaya na biyu shine, shin ko yana yiwuwa bayan mutum ya yi wazifa shi kadai ne ya zo kuma ya samu jami'i biyu daga almajirin ka?
Mutum ya yi wazifa shi kadai ko ya yi da jama'a, ya sake da wata jama'ar sai ya sa kansa su yi wazifar tare da niyyar nafila. Domin wazifa ita ɗaya ce ake yin ta, kowa haka yana yin wazifa safe da yamma, to ɗayan nafila ce, amma farilla dai guda ɗaya ce a cikin wazifa. Lazimi ne farillai guda biyu, safe da yamma. Wazkuru rabbika bukratan wa asila.
Daga almajirin almajirinka Baba Salmanu Musa, Kaduna, makarantar sana'a da kimiyya Kaduna. Alhamdulillah.
Allah ya gidan mu, Allah ya iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu, Allah saka shi wani mu da alheri. Allah ya musulmi maza da mata, rayayu da matattu. Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya taimaki masu taimakon musulunci. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ka yi addu'o'in mu da addu'o'in da muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.